Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gudun aure kashi na 24. Hajja ta sa gefen hijabinta ta goge hawayen idonta. A nutse ta sa hannu ta ja tawul ɗin ta rufe mata fuska. Ta ce, ka yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara. Ba mai nisan kwana ba ce. Mu je gida kawai a sitarta ta, Allah ya sa mai ceto ce. Ya sa hannu ya goge fuskarsa, kafin ya lalabi gilashinsa da ke cikin aljihu ya saka yi idonsa. Sannan ya miƙe tsaye, likitan da escort ɗinsa tare da CUC suka bi shi a baya. To ni ɗin ma na fi su ƙarfin hali, domin tunda a karan farko da na ambaci inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na ji ƙwarin gwiwa, dan ban sare ba. Na ajiye a raina cewa dama ba mai nisan kwana ba ce. Ni na taimaka Hajja ta tashi, na gyara mata takalmanta ta sa, muka nufi bakin mota da jama'a suka yanyame ta. Sai mutuwar ta zama kamar ta wani babban mutum, domin ko abokansa da tun daga haihuwar ya sanar musu, su ne suka dinga turere ne zuwa yi masa gaisuwa da jajantawa. Cikinsu kuwa har da manyan mutanen da suka yi masa angwanci ranar ɗaurin auren mu a Saudiya. Ni da Hajja gayyar da muka yi sai ta zama ta zaman makoki, don gidan cika da jama'a na kusa da na nesa. Dangin mamanmu zugar su guda daga Maiduguri suka zo bisa jagorancin Antiya Gana. Washe garin ranar da suka tafi, 'yan gidanmu suka zo kaf ɗinsu har da babanmu da Baba Sule da wasu daga cikin yaransa. Da yake akwai sassa daban-daban a gidan, a can mazan suka taru, matan kuma muna tare tunda akwai ɗakuna kusan shida a fala. Mai gidan ya ba da kwangila a musu abinci mai kyau daga restaurant, domin ba mu da mai aiki mace. Dama Falalu ne yake mana a wasu lokutan, kuma ni ma nakan ɗan shiga kicin ɗin. Sai da ciki na ya tsufa tukunna na tafi hutu. Amma dai har yanzu Falalin shi ne yake mana hadda Hajja. Ina uwa na bata zo ba, amma ta kira su akan ta ɗan yi jinya ne, amma ta warware, a yadda take gaya ‘yar uwar tata. Satinsu ɗaya suka shirya tafiya. Duk yawansu mai gidan ya sa direba ya dinga yin jigila da su a irin manyan bus ɗin da yake ajewa saboda faruwar irin haka. To gaskiya ‘yan uwa sun nuna mini kara da alhini dangane da abin da ya same ni. Kowa da irin nasihar da yake yi da kamun misalai kan cewa duk wanda ya rashin ɗansa yana ƙarami, ana sa ran zai samu cetonsa a ranar alkiyama. Kuma na gode wa Allah tunda ina da wasu ba ita kaɗai ba. Ko da Antiya Gane da Falmata suke min wannan tsokacin, a lokacin kasa tsaye da hawaye na nai, domin ba kaina nake tausayawa ba, mai gidan ne abin tausayi. Dan daga ran da aka yi mutuwar zuwa yau, ya kasa natsuwa, yakan ɓoye kansa ya yi kuka, abin da ya ta bani mamaki. Sai nake ganin a matsayin shekarunsa ya ci a ce ya haƙura ya bar wa Allah, domin ita mutuwa rigar kowa ce. Shi mai yi wa wani faɗa ne, amma wai shi yake yi. Ya ɗora hotonta a fuskar wayarsa, na ce masa ya cire, amma ya ƙi cirewa. Hakan kuma da ya ba shi zai kawo masa nutsuwa da kwanciyar hankali ba. Ne kan duk da abin yana sassaƙa ta, haka nan na bar wa Allah, na yi ciwon nono kamar me, ya gaji da tsiyaya da kumburinsa ya sace. Da zarar ta faɗo mana a rai, zan ta nana ta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na samu rangwame. Sai ya zama na shi da Yusi ne suke neman ɗaga mana hankali a gidan. Shi ma Yusi ya ƙi haƙura, kullum cikin zancenta yake. Da yake akwai sauran hankali, har tambaya Hajja yake wai a can lahirar wace ce za ta zama mamanta. Hajja ta bashi amsa da cewar uwar mummunai ita ce maman duk wani jinjiri mace ko namiji da ya mutu. Nana Aisha matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara mata yarda. Duk wannan misali da take ka masa, hakan bai sa ya bar wa Allah ba. Kamar yadda baban nasa yake kunshe kansa yayi kuka, shi ma haka yake buya a kwarido ɗin gidan ko cikin ɗaki ta kuka. Na same shi wata rana yana yi, na dinga masa faɗa, domin hankali na tashi yake nema. Ni na haifi abata, amma na danne na haƙura na bar wa Allah. A gani na kowa ma ai sai ya haƙura. Faɗan da nake masa ya janyo hankalin Hajja da Hadiza da ke falo. Yaron ya fita ya bani ni kaɗai a ɗakin yana kuka. Na bi shi falo ina ci gaba da nuna masa illar hakan. Yau kusan sati 3 ya ci a ce an haƙura haka. Hajiya ta ce to ai sai a hankali Amina, kowa zai manta, kuma kin san zuciya kowa da irin tasa. Wani yana da dauriya da juriya, wani kuma ba shi da ita. Bayan haka ma yarinyar ta shiga zukatan kowa, kafin a manta sai a hankali. Na ce haka ne Haja, amma ni idan na ga suna haka sake dawo mana da lamarin suke yi baya. Shi ma fa baba, da yake wasu lokutan da haka nake kiransa, na sha kama shi a ɗaki yana kuka kamar wani ƙaramin yaro. Na yi masa magana ya ƙi ya daina. Ta yi murmushi tana cewa rabu da wannan Amina, ina ga sai an haɗa masa da rubutu.
Domin ni ma sai dare ya tsala ina bacci sai ya shigo min. Idan na tambaye shi sai ya ce wai ya kasa bacci. Da ya rufe ido zai gana na. Ko da Samira ta rasa haka ya dinga min wallahi. Sai a hankali kuma ya manta. Na yi shiru ban ce komai ba. Na zauna akan kujera wanda ya daidai da lokacin da ya sako daga samansa, hannunsa riƙe da manyan hotuna irin na bango guda uku. Na yi mamaki sosai, tunda a ɗan zaman da na da shi na fahimci bai fiye son bidi'a ba, domin ko 'yan ahali sunna ba su yarda da kafe hoto a ɗaki ba. Na farko ya ajiye frame ɗin da yake ɗauke da hoton tsohuwar matarsa Samira, sai kuma ga hotunan bebi na ya sa an buɗa masa su. Lallai ko da yana da wannan aƙida, to bata yi tsanani ba tukuna. Na bi shi da kallo lokacin da yake ƙoƙarin isowa wajen da muke, rungume da allon hoton nan da na tabbatar da cewa na bebi na ne. Domin kuwa da kunne na ji lokacin da yake waya yana ba da umarnin yadda za a yi masa bayan ya tura mai aikin hoton nata wanda ya ɗauke ta tun tana raye a wayarsa. Kusurwa uku duk ya biya sakale allon hoton yarinya. Ta fito sosai kuma ta yi kyau. Na tsira fuskar ta ido ina sake tabbatar da kamanninta da ubanta, wanda a lokacin da take raye ban ga hakan ba. Duk kuwa da faɗar da jama'a suke ta yi, amma ban tabbatar ba sai yanzu da ba ta raye a duniyar. Hajiya ta dube shi tana faɗan, anya ta jaka so ka zauna lafiya kuwa? Ka dube ka duk wani zabge lokaci guda. Idan irin haka ta faru haƙuri ake yi a barwa Allah ikonsa. Cikin ƙudurarsa sai ka ga wata shekara an samu madadi. Wannan yarinya Allah ya rubuta ba mai nisan kwana ba ce. Ajiyar zuciya ya ɗan sauke. A hankali ya furta, Hajja na yi haƙuri tuntuna ai. Na bar wa Allah. Wata rana mu ma duk na hakan ne. Amma har yanzu ina jin wani yanayi a tare da ni. Wallahi tun da aka haifi yarinya na Ubangiji Allah ya ɗora min tsananin santa. Shi yasa nake jin rashin ta kamar na babban mutum. To ai dama haka ne. Duk ɗan da ba zai yi nisa ba sai Allah ya jarabi iyayensa da tsananin sansa. Ka gode ya Allah bisa ni'imomin da ya maka, sai ka ga ya sake maka wani tagomashin. Domin shi Ubangiji yakan jarabci bawansa da abubuwa da yawa. Idan ya ga ya yi haƙuri sai ya kawo masa ɗauki. Ya girgiza kansa, a natse ya ce Allah ya ba mu dangana. Ya dubi inda nake zaune a hankali ya ce zan koma sama, ki biyo ni da abinci. Na ce to me zaka ci? Sai na shiga kicin in dafa maka da kaina yanzu. Ya juyo yana kallo na kafin ya furta, Falalu bai yi ba ne? Ya yi, na faɗa ina dubansa. Sai ce to ki kamun kawai, ke ki huta. Haka yake, tun dama can ba shi da matsa akan lalle sai na yi masa abinci. Idan na yi masa zai ci da godiya da yabawa, idan ma ban yi ba ba zai ce dan me ba. Zai ci na wanda ya saba, wato Falalu. Waɗannan halaye nasa na sauƙaƙa suna taka muhimmiyar rawa wurin ganin na bi shi, ko da kuwa ya ɓata min rai a wasu lokuta. Na same shi zaune akan kujera da laptop a gabansa, amma hankalinsa baya kanta. Yana duba wayarsa ne. Na ajiye kayan abincin akan da duma da yake zama idan zai ci abinci. Ya kalle ni na faɗin zo, ina son magana da ke. Gabana ya ɗan buga kaɗan, saboda ina jin tsoron kada ya ce zai kwanta da ni. Jikina ɗanye ne bai dawo daidai ba. Duk da jinin ya ɗauke, amma har yanzu ban ji ni yadda nake da ba. Kuma ban yi wani gyara ba. Ba ni da natsuwar yin haka saboda rashin nutsuwa da rashin sukunin da ke tattare da ni da mutanen gida. Na zauna a ɗan tsorace ina sake nazartarsa. Ya riƙo hannuna yana faɗin me na ga dukkin firgice? Ko kin san abin da zan gaya miki? Na girgiza kaina a hankali na ce a'a ban sani ba. Ya nisa kafin ya ce kin san da cewa ni da ke duka AS ne? Kin san ciwon da ya sanadiyyar rasuwar Baby Aisha? Gabana na bugawa nake kallon sa. Na ce aka kasan hakan? Bayan ni ba a gwada ni ba. Ya ce likita ne ya min bayanin jinin mu bai daidaita ba. Ga yanayin ciwon da aka haifi Nana da shi da ƙarfinsa. Ni dama na san AS ne ni. Ke ce ban san naki group ɗin ba. Amma domin tabbatarwa zan kira likita ki ta zo har gida ta yi miki gwajin. Idan sakamakon ya fito, sai mu yanke shawara, ko? Na yi shiru baki na yi min nauyi, na kasa furta komai. Wace irin mummunar ƙadara ce wannan? Duk da ina da yara a wani wajen, amma ina so na haihu da mutumin nan. Hawaye masu zafi suka ciko idona. Babu abin da nake nazari da tunani sai illa ciwon nan da wahalhalinsa. Ko na ƙi ko na so dole in sama kaina lafiya in cire kishi na ƙyale mutumin nan ya aure ya haihu. Shawara ta gaba kuwa na haƙura da haihuwa gaba ɗaya, domin kuwa duk mu ukun ne da shi da abin da za mu haifa, za mu kasance cikin wahala da zulumi. Kamar ya san tunanin da nake kenan, ya ce ke ni fa duk wasu camfe-camfe da za a yi akan wannan lamarin ba zan yarda ba. Da can ai auren ake yi babu abin da yake faruwa. Sai yanzu za su zo suna rikita mutane lissafi? Na dube shi jikina duk a mace, na ce ban gane abin da kake nufi ba. Ya ce ina nufin ko an gwada ki an tabbatar da cewa ke ɗin ma AS ce, za mu ci gaba da haihuwar mu a haka. Domin ba zan aminta da wannan Yahudancin ba. Ba Yahudanci ba ne yallaɓai, zamani ne ya zo da haka.
Kuma ana samun sauƙi idan aka bi ƙa'idoji. Maganin kada a yi, to kada a fara. Ni dai ina ganin mu nemi mafita ta wata hanyar. Amma dai kada mu zo muna haihuwa yara suna mutuwa, gashi kai baka da juriya. Ya ɓatar yana cewa ba da juriya kamar yaya? Magana zaki gaya min? Na yi shiru ban tanka masa ba ganin yadda ya sha kunu. Ya ci gaba da cewa to ba za mu a gwada kin ba, na fasa, kuma na kaɗaita Allah ɗaya ne. Duk abin da ya samu rayuwata daidai ne, haihuwa kuma ni da ke dole mu yi ta. Na daure sosai dan bana son na faɗi magana da za ta tunzura shi. Haka kawai tunda baby ta rasu nake ɗan tausaya masa, saboda ganin yadda ya kiɗime ya kasa jurewa, amma zahirin gaskiya abu ne da zai matuƙar wahala mu haihu, muddin jinin mu ya zo ɗaya, to tabbas akwai ƙalubale mai yawan gaske. Na daure sosai don bana son na faɗi magana da za ta tunzura shi. Haka kawai tunda yarinya nan ta rasu nake tausaya masa wallahi. Na ce nazari za ka yi ranka shi daɗe, ka san wani abin yakan shaf. Ban ƙarasa ba ya katse ni a arziki yana faɗin kiman shiru. Amina ya isa haka. Na gane ki fa tuntuni ba kya son haihuwa tare da ni. Dama shi sa rashin yarinya bai wani dame ki ba. Dalili a nan kawai shine saboda kina da wasu yaran da wani namijin. Ni kaɗai ne nake kuka rashin ta. Ke ko me kika fasa? Komai kina gudanarwa na abin da ya shafe ki. Yanzu na gaya miki halin da ake ciki kina nema ki min maganar banza akan wani banzan dalili. Kawai sai na saki baki ina kallon sa da ɗimbin mamaki a tare da ni. Lallai da ana buɗe zuciya wani ya gani, da na buɗe masa ta ya ga yadda take cike da tausayinsa akan abin da ya shafe mu baki ɗaya. Ya rufe idonsa sosai yana ta faɗa ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba. Na yi shiru ban tanka masa ba, har sai da ya gama, tukuna na sassauta tare da faɗin ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri idan har magana ta ta ɓata maka rai. Amma kai mana gurguwa fahimta, ni ba haka nake nufi ba. Ya janyo laptop ɗinsa yana faɗin ki tashi ki je kawai, ba na son dogon sharhi. Na fahimci inda kika dosa, zan nema kaina mafita. Ban tashi ba, sai ma sake matsawa da ne kusa da shi na dafe hannunsa a hankali. Murya na rawa na ce wallahi ina son haihuwa da kai. Allah shaida ne ban faɗi magana nan da na ɓata maka rai ba, sai dan in nema mana mafita baki ɗaya. Amma da zaka tona zuciyata zaka ganta cikin tsananin damuwa da fargaba halin da muka tsinci kanmu a ciki. Ki tashi ki fita dan Allah, ba na son wata magana. Akwai abin da zan duba. Na kalle shi na ga yayi mugun murtuke fuska irin wanda bai taɓa yi min ba. Ban sake cewa komai ba na tashi jiki a saɓule na sauka ƙasa da tunanin hanyar zan bi wajen warware abin da yake shirin tunkaro mu. Muna tsaka da wannan rikici ni da shi, inna uwa na ta sauka a gidan. Sai lamarin ya ƙara lalacewa wanda har na fara hasashen gaskiyar maganar Hadiza akan inna uwa tana jifan auren mu. Dama a cikin jego nake, dalilin da yasa kenan wata dangantaka ta aure bata ratsa tsakaninmu ba. Da farko na yi zaton ya ɗauke kansa ne ga lamarin, duba da halin da nake ciki, sai kuma na ga ashe ba haka ba ne. Yau kwana 65 da haihuwata, zaman ya ƙi daɗi a tsakaninmu. Yadda na so ni da shi a ce mu kashe mu binne matsalar mu babu wanda ya ji ko ya gani, amma abin ya faskara, domin duk yadda na so mu zauna lafiya ya ƙi fahimtar haka. Har yanzu yana nan akan bakarsa na cewar ina ƙyamar haɗa jini da shi. Gaba ɗaya ma ya juyar da magana ya danganta ta da ni, ya mance da abin da ya asasa faruwar mutuwa abin da muka haifa. Wannan dalili ya sa na janye jikina da shi, domin a duk lokacin da na hau samansa, da ɓacin rai nake sakowa. Ya canza mana gaba ɗaya, kamar ba shi ne mutumin nan mai sauƙin hali da fahimta ba. A wasu lokutan yakan zame mana kamar wani mara wayo. Ban daina gaishe shi ba, haka zalika kuma ban daina masa girki ba a duk lokacin da ya buƙaci haka. Amma kamar yadda ya nuna baya buƙata ta a kusa da shi, ni ma haka nake nunawa. Sai dai muna taka tsantsan idan mun haɗu a falo babu wanda zai fahimci muna da matsala da juna. Maganar ɗaurin aurensa da Hauwa ta tashi gadan-gadan. Hakan bai ɗaga min hankali sosai ba, domin tunda sakamakon jini ya fito a tsakanina da shi na cire son zuciya a raina. Yana jin zan iya bashi goyon baya 100% ya auri mata huɗu domin cikan muradinsa. Sai dai yanayin zamana a gidan shi ya fi damuna, domin kuwa soyayyarsa da ya dasa mana a ƙahon zuciyata tana nan bata gushe ba. Ina ƙaunarsa har yanzu, kuma ina kishin ganin wata mace a kusa da shi. Abin da ya ta damuna kenan a cikin kwanakin nan, wanda har na gaza juriya na kira Antiya Gana, na shaida mata halin da ake ciki. Ita ma abin ya girgiza ta sosai, amma shawarar da ta bani shine kawai na yi haƙuri, na bi abin da yake so mu bar wa Allah lamarinsa. Abin da tun da aka samu duniya ake yin sa wani nasara bai isa ya zo ya canza ba. Na jima ina nazarin maganganunmu da Antiya Gana, kafin na sauke ajiyar zuciya da roƙon Allah ya kawo mana ɗauki gaba ɗaya. A ranar na shirya tunkararsa da amincewar buƙatarsa. Na shirya da daddare cikin kayan bacci masu kyau. Na yi ɓarin turare a jikina, sannan na sa hijabi mai tsayi na fita da zumman samunsa mai maslaha, Domin zaman mu a hakan yana damuna sosai. Abin mamaki da ban tsoro, sai na ga inna uwana a wajen matatakalar benensa da wani ƙoƙo a hannunta. Da gajeriyar tsintsiyar kwakwa tana ta yarfa abin da yake cikin ƙoƙon. Kamar na koma da baya saboda fargaba da kuma tsoro, sai kuma na yi shahada na tunkari wajen ina hirji da manyan addu'o'in da za su yi mini kariya. Gani na ya tsorata ta aina. A dabarce ta fara ƙoƙarin magana tana cewa, maganin baki da mugaye nake yayyafa muku a gidan Amina, domin na ga alama ke da mijin naki ba kwa neman tsari. A nitsa na ce, muna neman tsari daga miyagun mutane, aljanu da mayu, kullum cikin addu'a muke, kuma insha Allahu rabi babu wani abu da zai same mu, ina uwa ne. Jiki a mace ta furta, duk da haka dai, ai ku mutanen yau ba ku san abin da yake faruwa ba. Ba ce mata komai ba, na nufi matattakala na ina addu'a. Na fara hawa a nutse, ban sa a raina cewa abin da ta yi zai tasiri a kaina ba. A ɓangaren ina uwa kuwa, jiki a saɓule ta shige masaukinta, domin kuwa aiki ya ɓaci. Inda sharaɗin da malamin ya bata cewa sai dare ya tsala tukuna za ta gabatar da aikin yayin da sahu ya ɗauke. Ba a buƙata a ga girma wani bil'adama lokacin da take gudanar da aikin. Akwai aljanin da yake taimaka mata. Fitowar Amina kuwa ya da kusa da tabbatuwar aikin da ta so ta gudanar domin raba tsakanin ma'aurata. Na same shi yana ta aiki a kwamfuta. Aikin kenan dama a wasu lokutan ba shi da hutu ko kaɗan. Yau yana can, gobe yana nan. Idan an dawo gida a yi ta lissafin abin da ya shiga da wanda ya fita. Ya ɗago kansa ya kalle ni a lokacin da nake ƙoƙarin ƙarasa kusa da shi. Bai ce min komai ba, ya mai da kansa domin ci gaba da abin da yake. Na zauna a hannun kujerar da yake kai, na ɗora hannuna a kafaɗarsa ina ɗan shafa saman kansa a hankali. Na san yana masifar son ƙamshin kalolin turarrukan da nake amfani da shi. Dalilin da ya sa kenan na sa sosai a kowane kusurwa na jikina. Bai tanka min ba, yana ta aikinsa. Abin ya fara bani mamaki domin na fi kowa sanin halinsa a kaina. Ban kusance shi ba ma yana susucewa, ina ga na kusance shi. Gani yanzu ina masa abubuwa na jan hankali amma ko gizo bai yi ba. A hankali na sa hannuna na ɗago haɓasa muka kalli juna. Na maraice fuska kamar mai shirin fashewa da kuka, na ce, wallahi abin da ka tsara bai maka kyau ba. Ya yi ƙoƙarin janye fuskarsa, na sake janyo shi cikin ƙoƙarin sace zuciyarsa. Na ce, ka kalli tsabar idona ka gani. Cike yake da sanka da begenka, uwa uba kuma da sha'awarka. Me zai sa ka dinga fushi da mai ƙaunarka? Mene maka mai tsanani haka, mai habibi? Kada maƙiya su mana dariya fa. Ajiyar zuciya ya sauke, ya janye fuskarsa yana ƙoƙarin rufe kwamfuta. Na zara hannuna a cikin rigarsa ta bacci, wadda boturan sama suka cire. A nutse na fara shafa ƙirjinsa da yake cike da lallausan gashi. Sai ya fara sauke ajiyar zuciya yana cire hannuna, ni kuma ina mayarwa, har dai muka fara kokawa. Ya riƙe hannuwana duka biyun, ganin haka ya sa na rikito kansa gaba ɗaya na kanainaye shi. Rintse idonsa ya fara sakin nishi, ya ƙi ya riƙe ni, sai ni ce nake ta maƙalƙale shi a jikina. Ya kiɗime sosai sakamakon kamo bakinsa da nake ƙoƙarin yi. Ido a shaƙi ɗaya ce, kike so ne miki? Kin ce ke ba za ki haihu da ni ba. To me zai sa ni kuma na ci gaba da wahalar da kaina wajen fitar da ƙwayoyin haihuwa ta a banza suna bin rariya? Ba zan iya ba gaskiya. Na sakalo wuyansa muna kallon juna, na furta, na amince my love. Dama fa kai ne baka fahimce ni ba. Amma idan an yi duba na tsanaki zaka gane magana ta akan hanya take. Amma tun da haka kake so, na amince da ra'ayinka. Ubangiji Allah ya ba mu masu albarka. Ya tsira min ido yana kallo na domin so yake tabbatar da abin da yake zuciyata. Na ce, wallahi na amince har cikin zuciyata. Sai ya sauke ajiyar zuciya ya ɗan saki fuskarsa kafin ya fara yunƙurin tashi da ni a jikinsa. Na riƙe wuyansa yayin da shi kuma ya tallafe ƙuguna wanda ƙafafuna suke maƙale da nasa ƙugun. Haka muka nufi gado ina tararin bakinsa ina sawa a nawa. A daren ni da shi ban san wanda ya fi gwada wani soyayya ba. Mun ji daɗin junanmu sosai, mun gamsu da juna fiye da kowane lokaci. Washe gari da safe kenan kafin na sauka ƙasa, yake gaya min magana ɗaurin aurensa da Hauwa a farkon watan Musulunci da za mu shiga. Dan har manya sun gama komai, ya tura mata komai na haƙƙinta. Budurwa ce amma mai shekaru, da yadda yake gaya mini ta haura 35, hakan ya tabbatar min da cewa ta ɗan girme ni. Ya nuna mini hotonta da ke wayarsa, tana sanye da kayan likitoci domin ma'aikaciyar asibiti ce. Sannan a hankali ba tare da na tambaye shi ba, yake gaya mini yadda suka yi da ita. Wai tana so a yi shagulgula irin su Dina da dai sauransu. Shi kuma ya ce baya so, kawai a ɗaura aure ta tare. Ni dai murmushi kawai nake ban tofa tawa ba, domin wani abu ne da yake ta tsunkule na a can ƙasan zuciyata, wanda na san ba komai ba ne face kishi. Inda Allah ya taimake ni na fita diri da zubin jiki mai kyau, tunda ni ko ina na jikina a cike yake dam. Ita ko ba ta da ƙirji, ƙananu ne, sannan ba ta da baya, a tsaye take.
Sai dai akwai kyawun fuska ƙwarai da gaske, kuma doguwa ce don ta fi ni tsayi sosai. Amma kuma akwai wayewa irin ta 'yan boko. Wannan kuma nima ina da na ilimin daidai gwargwado. Da ya ce mini ya bata miliyan 10 kuɗin kayan lefe da kwalliya, ban damu ba. Dalilin ni na san na samu fiye da abin da ya bata a lokacin ɗaurin aurenmu. A yanzu da jari na da nake juya da irin alherin da na samu ta ɓangaren sa, sun tasarwa miliyan 40. Alhamdulillah, babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Ganin ban ce komai ba sai ya dube ni cikin lallami ya ce, ke ma in baki kuɗin kitson da lallen ko? Na kalle shi da murmushi da na ƙaƙalo babu nishaɗi. Na ce, eh, ni ma ai zan gyara kafin amarya ta zo. Ko da yake ai ba zan kamo kafarta a wajenka ba. Ya riƙo hannuna yana faɗin, duk abin da zan gaya miki ai ba za ki yarda ba. Amma kina can cikin zuciyata. Rayuwata ba za ta inganta ba sai da ke. Dariya maganarsa ta bani. Na ce, lallai kam, to na gode. Yanzu me kake so ka ce dan in shiga kicin ne maka? Kunun tsamiya da ƙosai. Na ce, an gama, ranka shi daɗe. Na tashi da sauri ina cewa, nan da minti 30 zan kawo maka. Ya bi ni da kallo a yayin da nake ƙoƙarin fita daga ɗakin yana cewa, Allah ya miki albarka. Ina sauka ƙasa na samu Hajja da inna uwana a zaune suna magana. Saukowa ta ɗauki hankalinsu gaba ɗaya. Inna uwana ta sunkuya da kanta, yadda na lura ba ta son haɗa ido da ni. Cikin zuciyata na ce, ni ba na ɗaya daga cikin mutanen da suke fallasa asirin mutum. Idan halinki ne, wata rana masu gidan za su ganki da kansu, kuma insha Allah babu abin da zai same ni. Wato da ake cewa aure yaƙin mata, da gaske ne yaƙin mata ne. Duk macen da Allah ya nufe ta da yin aure, daga ranar da ta jefa ƙafarta gidan miji, wallahi daga ranar za ta fara yaƙi, za ta ci karo da abubuwa daban-daban, kuma daga ranar za ta fara gwagwarmaya ganin ta saita rayuwarta. Wata ta yi nasara, wata kuma haka za a kai ta ƙasa. Kai jama'a, lallai Amina tana cikin jarabawa aure. To sai mu ce Allah Ubangiji ya ba mu ikon cin wannan jarabawa. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya.
Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.